To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Amurka ta yi kira ga Isra'ila da Falasɗinawa da su guji kisan fararen hula yayin da aka shiga mako na biyu na gwabzawa tsakaninsu. Ahmed Isa wani mai fafutukar kare haƙƙin jama'a ne da ya ɗauki hankalin mutane a Najeriya saboda yadda yake yanke hukunci. BBC ta gudanar da bincike kan wasu hanyoyin da yake bi wajen yin shari'ar masu janyo takaddama. Amurka ta nemi a kawo ƙarshen faɗa nan take a Gaza tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya yi kira ga Isra'ila da Falasɗinawan da su kare fararen hula, musamman yara. Hakan ya biyo bayan lugudan wutar da Isra'ila ta yi jiya da dare a zirin Gaza. Su ma Falasɗinawa sun harba wa Isra'ila rokoki yayin da rikicin ya shiga mako na biyu. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Jeremy Bowen, editan BBC a Gabas ta Tsakiya.
A mako ɗayan da aka shafe ana sabon rikici, ana ci gaba da jin ƙarar barin wutar yaƙin Isra'ila da Hamas a duka faɗin Gaza da kuma kudancin Isra'ila. Hare-haren sama kenan da daddare a Gaza, sai kuma jana'iza da safe. Yanayin da ake shiga kenan daga mace-macen da ake samu a kulle yaumin, kamar yaƙin da ya faru a shekarar 2014 da kuma waɗanda aka yi kafin wannan. Waɗannan mamatan biyu, Sami da Tariq Alƙadi, 'yan bindiga ne daga Islamic Jihad, wata ƙaramar ƙungiya da ke baiwa ƙungiyar Hamas haɗin kai. Nan kuma wata wutar ake kashewa a wani hari da aka kai da daddare. Wannan wata masana'antar yin katifa ce a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Gaza. Zuhair Albarkuni ya ce kamata yi su kai hari ga waɗanda suke kai musu hari, ba talakawa da ke bacci a gidajensu ba. A wata majami'a da ƙungiyar Hamas ta harba wa roka a garin Ashkelon na Isra'ila, masu ibada na gudanar da bukukuwan al'ada na Shavuot.
Wani lokaci ne na baƙin ciki gare mu a nan Ashkelon, ana mana lugudan wuta ko da yaushe. Ina fatan za a daina ba tare da ɓata lokaci ba.
Wannan shine yanki mafi tsarki da Yahudawa ke yin ibada. Yawanci mutane na taruwa a ranakun hutu na addini kamar yau, amma wasu daga cikin masu ibadar sun ce mutane na tsoron fitowa a yau. Hasumiyar masallacin Al'aqsa mai launin toka na ɗaya daga cikin wurare masu tsarki ga musulmi. Kana iya ganin yadda ya kusanci bangon wurin ibadar Yahudawan. A saman bangon kuma akwai wata hasumiyar mai launin gwal ta dutse. Dukkanin wuraren ibadar musulman an gina su ne a yankin Yahudawa mai daɗaɗɗen tarihi. Abubuwan da suka faru a makon da ya gabata sun nuna abubuwa da yawa. Na farko dai shine ikon birnin Kudus na ingiza rikici. Sannan kuma Hamas ta aike da saƙo mai ƙarfi ga Falasɗinawa cewa su ne hakikanin masu ba su kariya a nan birnin mai tsarki. Duk da cewa hedikwatar Hamas na da nisan kilomita 100 ta teku a Gaza. Furodusanmu na Gaza ne ya ɗauki bidiyonsa yana tuƙi zuwa aiki da safiyar yau, kuma kuna iya ganin yankunan da aka jefa wa bom.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasashen da ke halartar wani taro a birnin Paris sun amince su fanshi basussukan da asusun bada lamunin IMF ke bin Sudan waɗanda bata biya ba. Matakin zai sa masu bin Sudan ɗin bashi su soke wani babban kaso na dala biliyan 50 ɗin da ta ciyo bashi a waje. Shirin COVAX da aka bullo da shi don ganin ƙasashe matalauta sun samu allurar rigakafin corona daidai wa daida ya sami giɓin allurai miliyan 140 saboda munin cuta a India. Ƙasar ce ta gaba a duniya wajen ƙera rigakafin, to amma ta hana kai shi ƙasashen waje saboda matsalar da take ciki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce shahi awoyi da yawa wajen aiki na taimakawa wajen mutuwar dubun dubatan mutane a kowace shekara. A cewar wani sabon bincike na ƙasashe, wajejen mutane 750,000 ne suka mutu a 2016 sakamakon bugun jini da ciwon zuciya masu alaƙa da kwashe awoyi fiye da kima a wajen aiki.
A Najeriya a kowace rana Ahmed Isa, mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama, yana ɗaukar hankalin jama'a kan yadda yake yanke wa mutane hukunce-hukunce a shirinsa na rediyo da talabijin mai suna Barkatai Family. Miliyoyin 'yan Najeriya na yaba wa mutumin da ke kiran kansa shugaban talakawa saboda yadda yake amfani da ikonsa wajen biwa talakawan da sauran yaku bayi haƙoƙinsu. Kai tsaye a shirye-shiryen nasa yake sa 'yan siyasa a kwana. Da alama kuma su ma 'yan sanda waɗanda a lokuta da dama yake sa su a gaba a idon jama'a suna ƙaunarsa. Ɗan jarida Peter Nkanga ya kwashe makonni yana bin Ahmed ɗin tare da ma'aikatansa. Ya gano cewa ko da yake shugaban talakawan ya kyautata rayuwar mutane da yawa, a ganin masu sukarsa yana wuce gona da iri a hanyoyin da yake bi wajen yin shari'ar mai janyo kace na ce. A wannan rahoton watakila wasu abubuwan su tada muku hankali.
A tsawon shekaru 10, mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Ahmad Isa na jan hankalin Najeriya da irin salon shari'arsa ta dandali. Tare da sunan shugaban talakawa, shirinsa na kai tsaye na baiwa talakawan Najeriya wata dama ta su bayyana labarin cin hanci da abubuwan da ake yi ba daidai ba ga ɗimbin masu kallo da saurare na ƙasa. A duk safiya mutane na yin layi a wajen tasharsa tare da fatan za a saurari lamarinsu. Wasu sun kwashe shekaru suna jira.
Maslahar na a nan, a wannan ƙasa idan baka da kuɗi, babu wanda ya damu da kai.
Rachel mai shekara 6 ma na jira a wajen ɗakin watsa shirye-shirye wadda ke da mummunar ƙuna a dukkanin saman kanta. An gayyaci mahaifiyar Rachel ta je ta bada nasu labarin.
Ta ce ne sun ɗauki wannan yarinya sun azabtar da ita, sun yi mata tambayoyi, sun zarge ta da kasancewa mayya.
Daga nan sai Ahmad ya kira shugaban 'yan sanda na Abuja kai tsaye a cikin shirin yana neman a ɗauki mataki nan da nan.
Yallaɓai, muna son motar sintiri ta zo don mu je mu ɗauko su domin 'yan sanda su yi bincike, yallaɓai.
To an gaishe ka ƙwarai, za mu yi hakan.
Magoya bayansa sun ce Ahmad na amfani da sanayyarsa domin samar da adalci ga talakawan Najeriya da yawa. To amma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana damuwa game da yadda Ahmad ke gudanar da al'amuransa. Anthony Ujuko shine shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa.
Suna son shari'a ta kafar watsa labarai. Suna son jama'a su ɗauke su a matsayin masu ceto ta hanyar yin wannan abu a bainar jama'a. Hakan kuma ya saɓa wa 'yancin sirrin jama'a. Ahmed Isa shi kansa hukuma ne.
Idan 'yan sanda suka samu nasara a wani lamari, sai sun fara sanar da Ahmad Isa tukuna. Sun kawo mahaifin Rachel da gwaggonta zuwa gidan rediyon don yin hira da su.
Wa ya faɗa muku waccan yarinyar, waccan ƙaramar yarinyar mayya ce?
Gaskiya 'yan labai, ban san abin da ya sa ne haka ba, wallahi ban sani ba.
Abin da ya biyo baya abin kaɗuwa ne. A matsayinka na mai kare haƙƙin bil'adama, ana sa ran ka kasance da alamun kamun kai, bai kamata kuma a ganka kana take haƙƙin wani mutum ba. Ba ni ne na farko da na damu da lamuran Ahmad ba. Hukumar da ke sa ido kan kafofin watsa labarai a Najeriya ta ce sun karɓi ɗimbin koke a kan halayyar tashar. Sun kuma gano yana saɓa ƙa'idojin aiki akai-akai. A lokacin da na soma duban koke-koke a kansa, Ahmad ya daina ɗaukan kirana, bai kuma amsa zargin da ake yi a wannan bidiyon ba. Bayan karɓar kuɗi daga shirin Barketa Family, daga ƙarshe Rachel na samun kulawa mai kyau kuma tana samun lafiya. To amma tambayar da har yanzu ta rage ita ce, shin matakan da Ahmad Isa ke amfani da su sun inganta?
To a fagen wasanni kuma, mai tsaron gidan Liverpool Alisson ya ci wani ƙwallo mai ban mamaki a minti na 95 a karawarsu jiya da West Brom. Wannan ya ba Liverpool ɗin babbar damar zama ɗaya daga cikin kulob huɗu na farko a rukunin Premier League. Alisson ɗan Brazil ya zira ƙwallon ne da ka. An tashi Liverpool na da ci 2, West Brom kuma tana da 1. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.